Ana samun corruption ba ta hanyar kuɗi kaɗai ba, ana samu ta hanyar gidaje da filaye. Fili ne na gwamnati za a yanka, sai ka yi ƙoƙari ka yanki wani wuri, sai ka ba wa kanka certificate of occupancy ba tare da ka bi ta hanyar da ta dace ba. Ko ku haɗa baki da wani daga cikin jami'ai sai a baka ba tare da haƙƙi ka cancanta ba. Ko kuma ka karɓe wani fili ta hanyar da ba naka ba, sai ka sa a je a yi masa certificate, a ƙwace filin ya zama naka. Ko wani allocation gwamnati ke bayarwa na gida ko na shago ko wani abu na fili, sai ka sai da za ka yi ka je ka karɓa ka amfana da shi, ko ka sayar, ko ka ba da haya, ko ka riƙe a matsayin kadara don in ka mutu 'ya'yanka su gada. Kowace hanya ce kaya daga cikin abin da ya shafi landed property. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Hadisi ne da yake cikin Sahih Bukhari, ya ce man akhadha min al-ardi shay'an bighairi haqqi, duk wanda ya riki wani abu na ƙasa ba tare da haƙƙi ba. A wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man iqtatafa shibran min al-ardi, ko da gwargwadon kamu ɗaya ne, iya ko wannan daga kan wannan yatsar zuwa wannan yatsar, abinda bai kai 1 feet ba, shine kadai iya abin da ka ci na haram. Ya ce to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khusifa bihi yawmal qiyamati ila sab'i ardin, za a tono wannan ƙasar, za a nitsar da mutum a cikin wannan filin har zuwa ƙasa bakwai. A wata riwaya bayan an yi masa wannan sai kuma a ɗebo iya faɗin ƙasar da ya cin, taku ɗaya, taku 50, hekta 2, sai a ɗebo ƙasar nauyinsa tun daga ƙasa, tun daga saman ƙasa zuwa ƙasa ta bakwai, sai a loda masa a kansa ya zama tifa da zai ɗauka a ranar kiyama. Yawan abin da ka ci, liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ya ce yawan abin da ka ɗauka, yawan abin da zaka zo da shi a ranar kiyama. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wannan ba tatsuniya ba ne. Ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, za ku ga mutum ya ɗauko haka a ranar kiyama. Matuƙar ya ci ƙasa, wallahi sai ya zo da shi a ranar kiyama a kansa. Ko kai ne, wallahi sai ka zo da shi. Manzon Allah bai taɓa ƙarya ba, kuma ba zai yi ƙarya a nan ba. Ta yiwu kuma corruption ɗinka a cikin sauran kayayyaki ne, ba kuɗi ba, ba gida ba, a'a, nama ne ko kayan abinci da aka ce za a ciyar da ɗalibai, ko aka ce an ware don a taimaki waɗansu miskinai, ko aka ce an ware saboda waɗansu mutane suna cikin annoba za a je a ci da su, sai ka ɗiba ka je ka ci a gidanka. Ko kuma dabbobi ne waɗanda aka ce an ware su saboda za a yi wani abu a harkar wato kiwon dabbobi na gwamnati, sai ka cire ɗaya ko biyu ko iya abin da ya sawwaka gwargwadon ofis ɗinka. A'a, wani abun hawa ne, mota ce ta gwamnati, ka yi amfani da ita, ko kuma ka sa aka juya ta ta zama private property naka, alhali na gwamnati ne. Duk da sauran kayayyaki na hukuma da ba kuɗi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi cikin Bukhari da Muslim, wancan na Abu Humaid As-Sa'idi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ya ce ina rantse muku da wanda ran Muhammadu yake hannunsa. Duk inda ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan, wallahi babbar magana zai yi. In dai ka yi imani da Muhammadu Rasulullah, in ka ji irin wannan, wallahi kar ka yadda ka faɗa a ciki. Ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la yanalu ahadun minkum minha shay'a, ba wani ɗaya daga cikinku da zai ɗauki komi, na kira ce fi siyaƙin nafi, komin ƙarancin abin da mutum ya ɗauka ba nasa ba na daga kayan hukuma, illa ja a yawmal qiyamati yahmiluhu ala unuqihi. Yace wallahi ranar kiyama sai ya zo da shi akan wuyansa yana ɗauke da shi.
Sai da manzon Allah ya rantse fa za a yi haka, saboda kar wani daga cikin ku ya ɗauka magana ta wasa ne. Ko bai rantse ba, yayi gaskiya. Wallahi tallahi, ranar kiyama duk wanda ya ɗauki wani abu na gwamnati sai ya zo da shi a kansa ranar kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba'irun lahu rugha, raƙumi ka ɗauka yana kukan raƙumi, haka za ka je yana kukan saboda ya tona asirin mutum a gan shi. Au baqaratun laha khuwar, saniya ka ɗauka wadda take mo mo, haka za ta yi da ƙarfi, mutane suna ganin ka, yau matublar sara'ir. Au shatun tai'ar, ko kuma akuya ko tinkiya tana me me tana yi, mutane suna ganin ka. Idan mota ce ka ɗauka, haka za ta rinƙa hon tana ƙara, kowa yana ganin ka. Wallahi manzan Allah ya rantse ya ce wallahi sai an yi haka, kuma wallahi za a yi haka. Duk mutanen nan da kuke ganin su suna ɗiban kuɗaɗe, suna jin daɗi da su, suna jin wane ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahi wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah ya rafkana ne ko baya ganin abin da suke yi. Allah ce ba haka ba ne, inna ma yu'akhiruhum li yawm, yana jinkirta musu ne sai an je ranar, kuma wallahi in an je ranar sai ka gani. Ranar da ido zai rena fata.